Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda cece kuce dai ya barke a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan dai bayan da gwamnatin CNSP ta sanar da dokar hana fita da dabbobin ƙasar zuwa ƙasashen waje, musamman ma dai a gabanin bikin babban sallah, inda gwamnatin ta bayyana kan cewa kamata a bari sai cikin gida ya ƙoshi, domin hakan yana iya kawo cikas a cikin ƙasa. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wasu suka fara bayyana irin nasu ra'ayi kan cewa tabbas wannan doka ya yi daidai, inda wasu kuma suke ganin cewa wannan doka kamar takura ce a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan haka zalika kuma dai masu sauraro, za dai mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayin akan wannan doka da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sanar na haramta fitar da dabbobin ƙasashen ƙetare. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da kuma dawon shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore zuwa ƙasar ta Burkina Faso. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara karanto dokar. Nijar dai ta haramta fitar da dabbobin ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar bunƙasa kasuwanci ta Jamhuriyar Nijar ta sanar da haramta fitar da dabbobi daga ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare domin kaucewa tashin farashin dabbobi kafin bikin babban sallah. Domin gwamnatin ta bayyana kan cewa matuƙar aka ci gaba da bari ana fitar da dabbobin ƙasar zuwa wasu ƙasashen ƙetare, hakan zai kawo hawan farashin dabbobi, wanda kuma al'umma ba lallai ba ne su samu hanyar gudanar da layya cikin kwanciyar hankali. Nijar, ƙasa mai yawan hamada, na ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ke fitar da dabbobi musamman zuwa makwabciyarta Najeriya da kuma can ƙasar ta Ivory Coast. Ministan kasuwanci Abdullahi Sa'idu ya ce matakin hana fitar da shanu, tumaki, awaki da raƙuma an ɗauke shi ne domin tabbatar da wadatar dabbobi a kasuwannin cikin gida kafin lokacin sallar layya da za a yi a farkon watan gobe na Yuni. Ministan ya ce an umarci jami'an tsaro da su hukunta duk wanda ya karya wannan doka. A Nijar, a ƙasar fiye da kaso 90 cikin 100 na al'ummarta musulmai ne, ana yanka dubban raƙuna a yayin sallar layya. Don haka a cewar gwamnatin mulkin sojin ƙasar, akwai buƙatar wadatar da gida kafin fitarwa ƙetare. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Nijar da yankin Sahel na yawan sace dabbobi, wanda hakan ke sa makiyaya su tsere daga ƙauyukansu kuma farashi ya ƙaru. Baya ga haka, satar dabbobi na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin samun kuɗin shiga da ƙungiyoyin 'yan tada ƙayan baya kamar irin su Boko Haram da sauran wasu 'yan tada ƙayan baya, inda mayaƙansu ke sayar da wasu dabbobi a kasuwannin cikin gida yayin da suke fitar da wasu domin tallafawa ayyukan nasu na ta'addanci. Sai dai kuma bayan da gwamnatin Nijar ta sanya wannan doka, muhawara dai ya ɓarke a Jamhuriyar Nijar ɗin. Dokar haramta fitar da dabbobi ƙetare ta haifar da zazzafan muhawara tsakanin 'yan ƙasar. A Jamhuriyar Nijar, dokar haramta fitar da dabbobi ƙetare ta haifar da zazzafar muhawara tsakanin 'yan ƙasar, yayin da masu sana'ar dabbobi ke kallon matakin a matsayin wata takurawa. Wasu kuwa na ganin matakin zai yi matuƙar tasiri wajen sassauta farashin dabbobi, musamman a daidai wannan lokaci na gabanin sallar layya. Jihar Tawa dai na zama sahun gaba daga cikin yankunan ƙasar inda kiwo ke zaman ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasar. To sai dai kuma sannu a hankali sana'ar dabbobi da a can baya ke tsakanin Nijar ta koma tsakanin al'ummomin ƙasashen waje irin su Algeria da Cote d'Ivoire da Ghana da kuma Najeriya da dai sauransu. Domin Nijar ɗin sun faɗaɗa kasuwancin dabbobin nasu ne ga waɗannan ƙasashe. Sai kuma kwatsam aka ji gwamnatin ta fitar da sanarwa akan cewa duk wanda ya sake ya fitar da dabbobi, to fa an ba hukumomi dama da su hukunta shi. To dama dai wasu daga cikin 'yan ƙasar sun fara danganta tsadar farashin dabbobi da fitarwa da suke yi waje. Wannan ne ya kai ga gwamnatin ɗaukar matakin haramta fitar da dabbobi ya zuwa ƙetare. Sai dai tuni a Tawa ƙungiyar masu sana'ar dabbobi suka gudanar da wani zaman taron watsi da dokar, kamar yadda shugaban kasuwar dabbobin Malam Rabiu Isa ya bayyana. Sai dai kuma a dai share ɗaya, wasu daga cikin 'yan ƙasar na ganin wannan matakin ba bakon abu ba ne a ƙasar, matakin da ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma. Ga Malam Bubakar Bakala Sule, ba kowace doka ce ba ka iya kallo a matsayin ingantacciya ga al'umma, kamar da ya bayyana akan cewa wannan doka bai kamata a kalle ta a matsayin dokan da zai ingantar da al'umma ba. Sai dai kuma wasu suna bayyana irin nasu akan cewa tabbas wannan doka kamata ya jinjina wa gwamnatin Nijar, domin fa tabbas gwamnatin Nijar ta nuna wa al'umma cewa tabbas ita fa dan al'umma take yi, domin matuƙar aka fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare, to fa tabbas farashin dabbobi zai gagarumin tashi a cikin ƙasa. Kowa dai da irin nashi ra'ayin da yake bayyanawa. To a inda wasu ke watsi da dokar, wasu na ganin gwamnati ita ma rago wasu sharɗa ga dokar, duba da yadda satar dabbobi daga 'yan ta'adda da ambaliyar ruwa da ma wasu cututtuka suka ɓatar da dabban dabbobi a cikin ƙasar. To ala kulli halin dai, duk da yadda farashin ya sauka, ko shakka babu za a samu a ɗaya ɓangaren waɗanda za su yi cizon yatsa sakamakon rashin kuɗin da suke fama da shi. Domin akwai waɗanda da dama suka ɗaura wa burika a wannan babban sallah gurin fitar da dabbobin nasu zuwa ƙasashen waje irin su Cote d'Ivoire, Ghana, Algeria da kuma ƙasar ta Najeriya. To sai dai kuma ga wata zazzafan doka ta fito daga gwamnati, irin yadda gwamnatin ta haramta fitar da wannan dabbobi, yadda wasu suka bayyana kan cewa eh, sun ji daɗin wannan doka, wasu kuma suna ganin cewa fa wannan doka kamar fa takura ce gwamnatin Nijar ɗin ta fitar domin za ta takurawa musamman ma makiyaya da kuma masu sana'ar dabbobi, irin yadda suka sa a ransu cewa tabbas za su samu gagarumin farashi mai tsoka a wannan babban sallah, domin san cewa da dama za a nemi raguna. Sai kuma aka ji gwamnatin Nijar ɗin ta fitar da wannan sanarwa akan amfani da dabbobin. Shin masu sauraro, ya kuke ganin wannan doka da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta fitar? Shin kuna goyon bayan dokar ko kuma a'a, ba kwa goyon bayar? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment, domin dai mu ji daga gare ku akan wannan doka da gwamnatin ƙasar ta sahalewa hannu akan cewa ta sanya doka kada wani maluki ya sake ya fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare, a bar gida ya fara wadatuwa kafin nan daga bisani kuma sai a ga abin da hali ya yi. Haka kuma zalika dai, duk dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta sanar da haramta yin amfani da babura a wasu yankunan ƙasar da ke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. A wata wasiƙar umarni da ya tura wa gwamnan jihar Dosso, ministan cikin gidan ƙasar ya ce daga yammacin ranar Talata an haramta yin amfani da babura a yankunan Dogon Dutse, Tsibiri da kuma Junju, waɗanda dukkanin sun yi iyaka ne da wani ɓangare na jihohin Sokoto da Kebbi da ke Najeriya. Ɗaukar wannan matakin ya biyo bayan jerin hararen da 'yan bindiga ke kaiwa a yankunan, inda ko a ranar Talata da ta gabata aka samu asarar rayukan jami'an tsaro akalla mutum 20. A mafi yawan lokuta, 'yan bindiga na amfani da babura ne domin kai harare a ƙasar ta Nijar, saboda haka mahukunta suka ɗauki wannan mataki, kamar dai yadda aka taɓa jarraba irin hakan cikin shekarun da suka gabata sanadiyar tsantsar farmaki daga 'yan bindiga, inda dai aka ɗauki wannan matakan. To yanzu ma dai gashi gwamnatin sojin ƙasar su ma dai sun ƙara dawo da wannan dokar, ko wala Allah hakan zai ƙara tabbatar da kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima dai yana addabar ƙasar, musamman ma dai wasu yankuna a cikin ƙasar da kuma yankin Sahel, irin yadda masu kirarin jihadi suka jima suna cin karnukan su babu babbaka. Kuma galibin 'yan tada ƙayan bayan nan an tabbatar da cewa sun fi amfani da babura, domin da babura suke amfani wurin kai munanan har-hare, wanda hakan ne dai sa gwamnatin Nijar ɗin ta haramta amfani da babura a wasu yankuna.